Kamar yadda kake gani, in dai ka yi komai yadda muka tsara muka faɗa maka, kuma kana so ka sa kati ne ba data ba, kai tsaye zaka saka a airtime ɗin ne kamar da kake gani. Kana shiga airtime, zaka zo ne ka rubuta number wayar da zaka saka ma kuɗin, domin zaka yi choice number da kake so ka saka ma kuɗin, sai ka zo ka saka mata, sai ka zo ka saka number a nan. Misali na face ɗinta, sai ka zo ka saka adadin kuɗin da kake so ka cire. Da mai kaga zan cire da 800 ne da naira 20. Kai tsaye sai in taɓa pay ɗin nan da kuke gani, pay to 820. Kai tsaye me za su ce min na yi fee. To in ka duba za ku ga wannan an ce use cash back nan. To nan zaka zo ka yi clicking in dai ka yi komai yadda muka faɗa maka. Kai tsaye kana clicking nashi zai baka dama domin ka cire kuɗinka. Sai ka taɓa pay ɗin nan with zero fee, sai ka zo ka saka a password naka. Kai tsaye me zaka ga yayi successful, kuɗinka ya fita. Don ka duba za ku ga gashi nan kuɗin mu ya fita naira 820 zuwa ita wannan number waya tamu. Gashi nan mun samu cash back na naira 24. Kai tsaye me za mu je mu domin mu duba wannan kuɗin ya zo ko bai zo ba. Kai tsaye za mu shiga wato messenger ɗinmu ne kamar yadda kuke gani. Za ku ga kuɗi na ya shigo naira 820, ga kuma reference na banki nan, kuɗin ya riga ya shigo naira 820. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a daure a danna mana subscribing, a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma ku danna mana subscribe domin me duk wani bidiyo da zai kasance mai mahimmanci, wanda zai kasance za a samu wani abu ko kuma yadda za a yi ka koyi wani abu a online ba tare da wani matsala ba. To insha Allah kar ka damu, ka yi mana subscribing, ka danna ƙararrawa domin me duk wani sabon shirye-shirye ina sauka ka fara ganin shi. Kamar da kuka sani, mun fitar da kuɗi yanzu a gaban ku naira 820 kamar yadda kuka gani. To kuɗin nan ba wai ya ƙare ba ne, a'a, mun fitar muku wannan ne domin mu kawo muku bidiyon nan da wuri don ku gani ku tabbatar ana samu, kuma kuma ku yi ba tare da a lokaci ya ƙure ba, domin wannan promo a koda yaushe za su iya janye shi. Na san kusan kowa ya san Opay Bank. Da me kamar yadda kuka sani, Opay dai bank ne. Da me za ka samu wannan kuɗi ne ba tare da ka yi using BVN ɗinka ba, balantana ka ce a'a scamming ne ko za a samu wani matsala ko wani abu makamancin haka. Ku biyo mu kamar yadda kuke gani, insha Allah za ka samu wannan kuɗi ba tare da wani damuwa, ba tare da wani matsala ba. Kamar yadda kuka sani, muna ajiye muku link ɗin bidiyon da muka yi ne a description da kuma comment na farko. To wannan ya sha bamban da kowane irin bidiyo, domin mi wannan number ita za ka save a cikin wayarka, sai ka yi contacting ɗinmu, sai ka mana magana ta WhatsApp. Wanda kana mana magana ta WhatsApp, insha Allah za mu yi ƙoƙari me mu yi turo maka link ɗin da za ka yi register, domin me ba za ta iya ajiye link ɗin a cikin description ba ne, kun gane ba? To da me ga duk mai buƙatar ya san yadda za a yi samu wannan kuɗi, zai iya mana magana ta shi wannan link. Za mu koyar da ku yadda za a yi ku yi a nan YouTube. Waya mai duk mai buƙatar link ɗin sai ya mana magana, sai mu tura mai, domin in ka bi ta link ɗin shine zaka samu kuɗin insha Allah ba tare da wani matsala ba. Da me kamar yadda kuke gani, muna tura maka link ɗin da zaka buɗe, zai kawo maka waje ne kamar haka. Mun dai mun tura ma link ɗin ta WhatsApp kenan, zai kawo maka a waje ne kamar haka, wanda zaka yi rubuta number da zaka rubuta ba tare da zero ba, kamar yadda kuke gani kamar haka. Kun ga wannan number da muka rubuta ta, mun rubuta ta ba tare da zeron farko ba. To haka ake so ka rubuta number wayar. Da me kana wucewa zaka yi clicking nan download and get it now ɗin nan kamar da kuke gani. Kana clicking nan wajen zai ma view ne waje kamar haka, zai kawo ka a Play Store ɗinka domin ka ɗauko application ɗin Opay kamar da kuke gani. Ana buƙatar number da baka taɓa buɗe Opay da ita ba ka yi amfani da ita. Kar ka buɗe da number da already dama kana Opay, ko kuma in ce bankin ka ne kana amfani da shi. Ka yi amfani da number da baka taɓa amfani da ita wajen buɗe bankin Opay ba. Kana gama abin da zaka yi, zaka yi taɓa install ne. Application ɗinka yana install, zai nuna ma open ne kamar da kake gani. Wanda ina gama nuna maka a open ɗin nan, zaka yi open ɗin application ɗinka kamar haka, zai nuna ma waje kamar haka, sai ka yi apply ɗin nan kamar da kuke gani, allow to while using the app ɗin nan. Therefore mai zai kawo ka ne kamar haka, zai wuce ma. Ina wuce ma kai tsaye ka taɓa create account, domin me muna buƙata ne ka buɗe sabon account don samun wannan kuɗi a cikin wannan banki, ko in ce a cikin wannan application. Kai tsaye yana wucewa zai kawo ka waje ne kamar haka. Zaka rubuta ita wannan number wayar da ka rubuta a baya ba zero. To ita a nan zaka zo ka ƙara apply kamar da kake gani. Wanda kana rubuta ta kai tsaye sai ka taɓa OTP ɗin nan, za su turo maka OTP. In kuma su turo maka ba, za ka iya taɓa wannan other ways ɗin to get OTP. Kai tsaye kana yin clicking za su ce maka USSD, sai su turo maka link a USSD code din na OTP code ɗin nan, sai ka wuce kai tsaye sai ka taba continue. Wanda kana taba continue shikenan, register ka yayi successful. Sai kuma abin da suke buƙata shine mai sauran information din kamar da kuke gani kamar haka.
Kamar yadda kake gani, kai tsaye inda ka gama register successful, zai ma view nan wajen ne kai tsaye, kuma sai ka taba skip ɗin nan kamar da kake gani. Kar ka yi done. In ma za ka yi done ɗin, ka kawo sama, amma kai tsaye ma kawai ka yi skip ya fi sauki. Yana yin skip, zai buɗe maka account ɗinka, a zaman to verify ne kawai ya rage na account ɗinka kamar da kake gani. Therefore me already kaga kayi new account successful. Kai tsaye zaka zo ka saita personal information naka, sannan ka zo me sai ka saka a address naka, shikenan. Kuma selfie ya danganta da phone number kai register ko kuma da NIN number ɗinka. Dama da abubuwan da ake register, kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga a type na shi wannan selecting ɗin. Za ku ga gashi nan akwai phone number ɗinka, akwai wa, sorry, akwai ita phone number ɗin, sannan akwai NIN number, akwai BVN, sannan akwai driver license, akwai voters card, akwai bank account. Da wayannan abubuwan da su ake rijista. Amma mi mutane na san su za su fi yadda da su yi rijista da phone number ɗinsu da kuma a NIN number ɗinsu. Kai tsaye me yayin da in dai layin ka kai rijistar sa, za ka iya yi da phone number naka. In kuma ba kai rijistar layin ka ba, za ka iya yi da NIN number naka. To kaga kenan in dai kai rijistar layin ka, zaka zo ne ka saka a number wayar ka a nan wajen, sai kuma ka saka a first name ɗinka. In kana da middle name, zaka iya sakawa, sai ka saka last name ɗinka. Zaka saka date of birth a naka ne ko kuma ba naka ba dai, zaka iya saka date of birth. Therefore zaka zo ka zaɓi gender, kai namiji ne ko kuma mace. Amma kamar da kake gani, misali mai inda NIN number zaka yi, ba sa buƙatar ka ɗauki hoto, amma in dai da phone number za su za ka yi, za ka ɗau hoto domin mai tabbatar da ita wannan phone number kai kai register ta ko ba kai kai register ta ba. Yayin da misali ka ɗau a ita NIN number, kai tsaye kana yin clicking, duk wani information da ya kasance za ka saka da phone number ka duka za ka saka su complete. Amma mi yayin da kai successful ka wuce nan, za ka zo nan gurin ka sa residence address naka kamar yadda kake gani. Za ka zo ka saka state ɗinka a nan wajen kamar yadda kake gani, ga state state nan. In ka yi confirming, za ka zo ka ɗau local government kamar yadda kake gani, ga local government, local government nan. Da me sai ka ɗau area garin ku. Misali a gashi nan za ka ga area a cikin garin gaba ɗaya. Da me sai kuma ka zo ka saka address ɗin a garin da kake, misali a wani road kake a cikin garin, ko kuma a wani kana wani babban kusa da wani babban asibiti ne a cikin garin naku da sauransu. Da me in dai da ita phone number kai register, kai tsaye na faɗa muku dole za ka yi taking selfie a nan wajen. In kuma ba da phone number kai register ba, da NIN number ɗinka kai register, already a cikin NIN number ɗinka da akwai, kai tsaye kana yin successful wa'annan abubuwa za ka wuce su ka gama. To da mu yanzu ba register za mu yi ba, tunda already mun riga mun faɗa muku yadda za mu yi. Za mu yi skipping nan wajen ne kamar da kuke gani, mun yi skipping, mun wuce wajen KYC 1 kenan. To already ka gama KYC ɗinka successful. To me ya rage maka shine me ya za a yi me ka samu wannan kuɗin bayan ka gama register nan da an gwada maka? Shine me za ka taɓa add money ɗin nan ne kamar da kake gani. Za ka taɓa add money kai tsaye, me za ka zo ka taɓa bank transfer kamar da kake gani. Za ka zo ka ɗau account number ɗinka, wanda wannan number wayar taka ita ce account number. Kai tsaye me za ka je ta cikin bank account ɗinka normal wanda kake amfani da shi ta cikin application, ka tura wa wannan bankin naka 1,000. Kai tsaye za ta shigo cikin account ɗinka ne 1,000 kamar yadda kake gani, kuma ka yi withdraw ɗinta a take a lokacin. Wanda kana yin wannan, za su saka maka 200 cikin shi wannan account naka. Kuma in dai ka gayyaci wani abokinka kamar yadda suka faɗa, za su baka ₦600 ko 400 kamar yadda suka faɗa. Da me ko already kun riga kun gani yadda aka yi muka yi kuma muka cire. In ka duba za ku ga gashi nan. A bari mu shiga mu login account ɗinmu domin mu nuna muku me fitarwa kuɗin da muka yi da kuma saka kuɗi da muka yi. Da me already in ka taɓa add money ɗin anan, zaka zo ka saka kuɗi kamar yadda kuka sani. In kuma ka taɓa transfer money ɗin anan, zaka zo ka cire ita wannan 1,000 da ka saka. Kai tsaye zaka taɓa go to bank ɗin nan ne kai tsaye me sai ka zo ka ɗau bankin da zaka tura ita wannan 1,000 da ka saka a nan wajen. Zaka zo ka yi selecting bankin ka, misali bankin da kake amfani da shi kamar haka. Sai kuma me anan zaka zo ka saka ita account number ɗin. Anan kuma zaka saka amount na kuɗin da zaka cire. Anan zaka saka a misali kaman remark na optional, kaman description na shi tura kuɗin da zaka yi kenan. To da me kana cikewa wa'annan information ɗin, kai tsaye zaka cire kuɗin ka ne successful ya fita daga cikin account ɗinka. Kuma already mun riga mun cire kuɗin. Kai tsaye ba mu je domin mu nuna muku duk wani abu da ya kamata ku sani game da wannan platform ta shi wancan login account da muka fara muku bidiyo akan shi. In ka duba za ku ga gashi nan 1,000 da muka yi depositing ga ta nan successful ta shigo. Da kuma me suka ba mu 200 cashback na wannan 1,000 da muka saka na first depositing da muka yi kenan. Sai muka cire ita wannan 1,000 da kuke gani, gashi nan mun yi minus na 1,000, transfer to bank kenan, muka tura ta bankin mu. Da me in ka duba za ku gashi nan muna shiga a receipt din, za ku ga gashi nan mun tura ta bankin mu ne, Kuda Bank. Za ku gashi nan Kuda Bank muka tura wa kuɗin nan. Kai tsaye me in muka fito za ku gashi nan mun cire wannan ₦200 a airtime kamar yadda kuke gani. Da me suka ƙara mana ₦50, sai muka ƙara cirewa ita wannan ₦50.
Sai muka yi referring kenan, sai muka yi referring na friend ɗinmu, suka ba mu 400. Sai muka cire wannan 400, muka ƙara referring na friend ɗinmu, suka ƙara mana 400, muka ƙara referring, suka ƙara mana 400. Da fa mai a lokacin nan wannan withdraw da muka yi a gaban ku shine 820. Kun gan shine last withdraw da muka yi, shi cashback da suka mana na ₦220. Da fa mai wannan hanya za a samu kuɗaɗe sosai sosai da ita in dai kuka yi abubuwan nan yadda muka faɗa muku yadda suka dace. Kuma wannan hanya ce wadda ya kasance za a ka samu kuɗi legally ba tare da wani matsala ba, tare da ka yi ha'inci ba, ba tare da ka samu wani damuwa ba. In dai ka gayyaci abokinka, already daga banki ne suke bukatan a suka ba da promo din na a buɗe account a cikin bankin su, insha Allah duk wanda ya buɗe za su bashi wannan kuɗi ba tare da wani matsala ba, ba tare da wani damuwa ba. Da me da Allah in ka samu dama ka dan mana share din bidiyon nan domin yan uwa da abokan arziki su amfana kan wannan promo ya wuce ba tare da wasu sun amfana ba. Mun gode.